Player. Video player kamar irin su Play It, irin su me sunan wannan ɗin, Vidmate, ba Vidmate ba, irin dai su Play It wanda zaka iya playing video, ka iya playing music. So da farko dai ga nan a cikin Chrome browser ɗita, sannan kuma zan yi searching App Geyser. Yau ba a App Creator za mu yi ba, App Geyser za mu yi. App Geyser. Saboda haka zan yi searching. So gashi nan, in ka bayan ka wuce wannan ad ɗin na farko, so na biyu gashi nan App Geyser, shi za ka yi clicking. Yau idan mun yi clicking, sai ka latsa wannan green ɗin na sama da aka ce create app. So amma idan ka zo ka latsawa kana creating app ɗin, can za a ce ka register account. So amma ni yanzu tunda already ina da application, zan sa login. Sannan zan yi login da Facebook account ɗina saboda shi ne register. Kana iya yin register da email ɗinka ko kuma ka sa password, ko kuma ka yi register da email da password, ko ka yi register da email kawai. So gashi nan na riga na wannan, na hau account ɗin. So zan latsa wannan plus ɗin. Kun ga yadda site ɗin yake kafin in latsa. Kun gan shi. Ga nan inda aka ce publish on Play Store. Gashi nan ga inda aka ce learn to market your app. Gashi nan dai duka shine wannan shine front page ɗin idan ka yi login. Monetize your app gashi nan, gashi nan aka ce your premium account plan da sauransu. So da farko dai zan latsa wannan plus ɗin na kan in ja bidiyon ta tsawo. Yawwa, tun na latsa wannan plus ɗin, zan yi ƙasa, zan nemo zan je individual. Na je individual, so zan ɗauki ga video player na. Kun ga apps ɗin da za ku iya haɗa, za ku iya haɗa wallpaper, za ku iya maida website zuwa app, ga VPN premium. Shi wannan ma VPN premium ɗin sabo ne gaskiya suka yi updating ɗin shi. So ga messenger with video, wannan messenger with video shi ma za mu yi in Allah ya yarda ba da daɗewa ba. Ga messenger with live stream nan, ga book reader nan, za ka iya sa littafi mutum ya iya buɗe PDF a wayan shi. Ga test, idan za ka yi quiz kana iya ka using da wannan. Ga game nan na fishing, ga photo editor nan, ga guide nan, za ka iya kai posting ka riƙa guiding mutane yadda za su yi abu. Ga browser, ga video calls, ga media player. To wannan media player ɗin shine za mu yi using. Ga TV na, shi ma TV ɗin nan, mobile TV ɗin nan kamar media player ɗin yake. Za ka iya playing music, za ka iya playing video. Sannan ga photo keyboard nan, ga sauran games ɗin duka da suka sanya. Sannan ga shi nan za ka iya maida channel ɗinka ta TikTok a matsayin application. Ga sauran games nan da suka sanya su Find the Pair da sauransu. So yanzu dai kan mu ja bidiyon da nisa, zan koma zan ɗauki wannan media player ɗin. So tunda na ɗauki media player ɗin, sai ka karanta wannan ɗin yanda za ka gani how to make video and music streaming app for Android da sauransu. To duk kana iya karanta su. Na sa next, yanzu zan ba media player ɗita suna. Kamar kullum dai zan sa Matop Up player. Yawwa. So daga nan zan sa URL da mutum zai iya wannan, zai iya playing from shi app ɗin idan mun haɗa. So bari in sa URL na farko, gashi nan na sanya saboda wannan bidiyon da na ce ta a YouTube channel ɗina a baya. Zan sa yanda zan sa sunan shi. Za ka yi rijista da start.io. So gashi nan an ce in sa image, ban da buƙatar sa image ɗin. Ko bari in latsa, ai ina ga ina da wannan ɗinsu. Amma yana na farko sai in sanya. To zan ɗan yi cropping ɗin shi. Dan A ɗin nan kaɗai nake so ta fito.
To N ɗin dai ta ɗan fito, amma duk da haka nan bari a bar shi haka. So na biyu shi ma sai in sa link ɗin da na yi copying biyu ne. Bari in sa guda. Ok, nan suna ne. Sunan zan sa sunan wannan ɗin guda. Zan sa yadda za ka haɗa game. Shi ma na yi bidiyon shi, yana nan. Ga shi nan. Za mu gani in ina da kuma zan rasa ba. To ga abun game ɗina nan. Ga shi nan na sanya. So na uku ina iya in cancel shi, in bar shi haka. Sai aka ce background image. Background image bai zama dole ka sanya ba saboda gashi ba a sa maka wannan star ɗin ba, just star ɗin nan. So yanzu zan yi selecting color. Kamar kullum dai ina son navy blue. So amma tunda babu, bari sai in yi selecting indigo ko kuma in yi selecting wannan blue ɗin. So daga nan sai mu je sai a sa next. To an sa next, yanzu zan sa app name ɗina. App name ɗina shine Matop Player. Zan sa next. To yanzu zan ɗauki icon. An sa default icon, an sa custom. Zan yi selecting custom, sai in yi uploading ɗin shi daga hotuna na. Zan sa downloads. Ina expecting nan ciki yake, gashi nan na ƙasa. Zan yi cropping shi ma, sai in sa next. So tunda na sa next, kun ga na gama, sai in sa create. Kamar ku in ba ku register ba, nan in kuka zo kuka latsa create ɗin, zai ɗauke ku ya kai ku inda za ku yi register. Sai kun yi register sannan sai ya yi create. So kun ga na riga na gama wannan ɗina application. Yanzu wannan da kuke gani premium plans ɗin su ne suka zubo. Za ka iya ka siya, amma dai ko da baka siya ba, da free plan ɗin ma ya isa. Sai dai shi bambancin free plan ɗin da premium ɗin, shi free ɗin za su iya, ok, suna sa ads ɗinsu, suna ɗaukar 30% na space ɗin ads ɗin sa nasu, sai su bar maka 70%. To shi ya sanya. Yauwa, sannan kuma sunan su AppGeyser ɗin yana fitowa a privacy policy ɗin, amma shi a wannan ɗin kaman watermark kenan. Amma shi a wannan a premium package ɗin da babu wannan. So daga nan kun ga tunda na gama, zan latsa in yi downloading. Gashi daga sai in zo daga nan ƙasa inda aka sa send app to email ɗin nan. To amma or download directly. Ga yana an sa AAB, ga yana an sa APK. So zan yi download da APK saboda zan sauke shi akan wayata ne. In za ka yi downloading AAB shine in za ka tura shi a Play Store. Gashi nan, "Your app is building, please wait 2 to 3 minutes." Ga yana ana sign up, signing up. So gashi da har yanzu bai kai ga yin downloading ba. Ina ga tsayin yin reloading ɗin shi ya sake yi daga farko. Gashi nan yana getting data, building app, signing up. So kun ga tunda ya ɓata min lokaci, don kar mu tsaya bidiyon ta tafiya, bari in koma in sake latsa shi muga ya sake man building ɗin app ɗin. Next. So kuma gashi nan an bani wannan, an ce "This type of file can harm your device. Do you want to keep Matop Up kaza kaza?" Zan sa OK. Abin da yasa aka sa wannan saboda directly ake downloading ɗin, muke downloading ɗin shi yanzu, ban riga na sa shi Play Store ba. In ka riga ka sa shi Play Store, ba zai baka wannan warning ɗin ba. So gashi nan yana downloading, za mu je mu gani. In ya gama downloading sai a installing ɗin shi.
Kun ga app ɗin yana da nauyi sosai, gashi nan 110, amma fa yana da kyau. Zan ɗan yi pausing bidiyon har sai ya gama downloading in yi installing ɗin shi, sai mu ci gaba insha Allah.
Yanda kuke gani, gashi ya riga ya gama downloading, gashi nan sama. Yanzu zan yi installing ɗin shi. Bari mu sake komawa download ɗin, sai mu sa install. Install. Ga media player ɗinmu na tana installing, Matopop Player. Yanzu za mu jira ta ida installing, sai mu buɗe shi mu ga yanda yake. So kamar dai yanda kuke gani, gashi nan, saboda yana da ɗan nauyi application ɗin, kun ga ya kai kusan 110 MB. So kun gani, gashi nan na buɗe shi, welcome to Matopop Player, the free and open source media player. Zan sa start. Ga permission nan, kun ga an ce Matopop Player needs your permission to access media on your device. Media da za su yi accessing shine videos da audios. Gashi nan na sa grant access. Gashi nan an tambaye ni, na ce allow. Sai aka ce also discover your media. Kun ga shi wannan media ɗin kamar VLC ne. Kun ga VLC can automatically scan your device to organize your media collection. Let VLC scan my device for kaza kaza. Gashi nan dai na sa customize. Kun gani, shin internal memory kaɗai nake so ta scanning ko external SD card? Yanzu zan sa next. Sai aka ce make yourself at home, Matopop Player will automatically switch to dark mode. Kun ga da dark mode gare shi according with system settings. Idan wayanka yana da dark mode, to shi ma yana da dark mode saboda amfani da shi da daddare. Gashi nan an sa done. Shine aka ce new SD card kaza kaza, do you want Matopop Player to add services? Na ce yes. To gashi nan suna discovering duka videos ɗina. Kun ga daga ƙasa ga home nan inda muke nan. Waɗannan su ne links ɗin da na sa guda biyu na videos ɗin da na sa a baya. Ga video nan ƙasa, ga audio, sannan kuma ga browser, har ma browser gare ta. Daga nan za ka latsa muku bari su gama shigowa mu ga. To yanzu zan je videos. Kun ga videos, ga videos ɗina nan suna shigowa. Ga su nan sun shigo into categories. Ga za ku gani in maku playing wannan. Gashi nan ana nuna mani, ana man nuna man ga volume na yanda zan ƙara shi in rage, ko in yi sama ko in yi ƙasa. Ga pause in latsa. Sai in na yi latsa double tap, zan yi skipping 10 seconds ko kuma in koma baya 10 seconds. Gashi nan idan na yi CK left saboda in je wani next video. Kun ganta yadda take. Gashi in na sa next. Ok, ita ƙwara ɗaya ce a ciki. Ga audio ina ƙara, ya ƙare. Bari a ƙara playing ɗin shi. Bari a playing wannan bidiyon, shine mai nauyi, mai tsawo. Ga audio, ga haske nan ina ragewa kuma ina ƙarawa.
Assalamu alaikum.
Yau insha Allah za mu duba yadda ake mutum zai iya
Kun ga gashi na sa pause, gashi nan na yi selecting 10 seconds, wai na yi skipping 10 seconds da sauransu. So wannan dai shine yadda ake haɗa video player ɗin nan. Video player ɗin application ɗin nan shi ma za ka iya sa ads a cikin shi, amma su wannan site ɗin na AppGeyser ba za ka sa ads ɗin ba har sai ka yi publishing application ɗin a Play Store. So idan ka sa ads ɗin, mutane za su yi downloading kuma ka riƙa samun kuɗi. Sannan za ka iya yin shi ka sauke akan wayarka for your own personal use. Sannan misali in ma wani ya ce ka haɗa mashi, shi ma za ka iya haɗa mashi. Ƙarin dai ilimi ne da ƙarin skills muka samu. To na gode ƙwarai, sai anjima. Amma kafin nan kar ku manta da yin subscribing da ku yi liking bidiyo ɗin in har kun ƙaru da wani abu a cikinta. Sannan ku yi comment, ku yi duk tambayar da kuke so a cikin comment section. Sannan za a ajiye link ɗin WhatsApp group ɗinmu insha Allahu da na Telegram group ɗinmu saboda ku yi joining, saboda duk sanda sabon bidiyo ya sauka zan tura link ɗin. Sannan har yau a cikin YouTube ɗin kar ku manta ku danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk sanda na ɗora wannan bidiyo, ko da ba cikin YouTube ɗin kuke ba, za a yi alerting ɗinku, a yi notifying ɗinku cewa na ɗora bidiyo, sai ku zo ku kalla. Na gode ƙwarai, sai anjima.